الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwana mata da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Affan sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan safiya ta Alhamis, 22 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda shine daidai da 13 ga watan huɗu shekara ta 2023 miladiya, domin ci gaba da wannan zama mai albarka a wannan masallaci a karo na 15 a cikin wannan sura mai albarka, Suratun Nur. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya a Jiya idan ba a manta ba mun tsaya a ƙarshen aya ta 44 a cikin wannan sura mai albarka. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi a aya ta 45. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله خلق كل دابة من ماء، فمنهم من يمشي على بطنه، ومنهم من يمشي على رجلين، ومنهم من يمشي على أربع، يخلق الله ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير. لقد أنزلنا آيات بينات، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa a cikin wannan sura mai albarka: wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma, kuma Allah ya halicci kowace dabba daga ruwa. Ma'ana, Allah Maɗaukakin sarki yana ci gaba da lissafo wa bayinsa abubuwa waɗanda za su ƙara tabbatar da ƙudura da iradar Allah Maɗaukakin sarki na cewa shi ne wanda ya halicci komai da idanunsu suke gani, wanda suka sani da wanda ba su sani ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake nuna ƙarfin mulkinsa da ikonsa na cewa shi ne ya halicci komai. Wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma. Allah Maɗaukakin sarki shi ne ya halicci kowace dabba daga ruwa. Dabba, kamar yadda malamai suke faɗa, shine jami'u ma ya dubbu alal ard, dukkanin wani abu wanda yake tafiya ko yake rayuwa a ban ƙasa shine ake ce mishi dabba. Don haka bisa yare na cewa halittar Allah Maɗaukakin sarki, to in an ce dabba ta tabbaci ko ta shafi duk abin da yake halittar Allah Maɗaukakin sarki ne a ban ƙasa, da mutum da dabbobi da muke gani masu tafiya, duka yana cikin wannan. Domin me Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa faminhum man yamshi ala batnihi, daga cikin waɗannan nau'i na dabbobi akwai waɗanda suke suna tafiya ne bisa hanya ko bisa ɗabi'a ta jan ciki, ma'ana ba su da ƙafafu, in sun tashi tafiyar su to jan ciki ake gani suna yi, kamar yanayi na maciji ko wani abu wanda yake makamanta haka. Wa minhum man yamshi ala rijlain, Daga cikinsu kuma akwai wanda yake yana tafiya da ƙafafu guda biyu, kamar ɗan adam, kamar tsuntsaye waɗanda ba sa tashi irin kaza da makamancinsu, ko kuma har tsuntsayen ma da suke tashi su ma in za su yi kai kawo a ban ƙasa a kan ƙasa suna yi ne da ƙafafuwa guda biyu. Wa minhum man yamshi ala arba, da kuma wanda yake yana tafiya akan ƙabbai ko ƙafafu guda huɗu, shine kamar awaki, kamar tumaki, kamar shanu da makamantansu. Su kuma suna mai tafiya ne akan ƙafafu ko gaɓoɓi guda huɗu. Dukka wannan ya amsa mai sunan dabba, domin Allah ya ce faminhum, daga cikinsu. Da haka wannan ikhtilafat ɗin ko wannan ikhtilafin na nau'in abubuwan da Allah ya halitta, akwai mai ƙafa biyu, akwai mai ƙafa huɗu, akwai wanda jan ciki yake yi, duka suna cikin halittar Allah Maɗaukakin sarki wadda ya aza a ban ƙasa. To mu koma waccan gaɓar magana ta farko da ya ce mimma, ya halicci kowace dabba daga ruwa. Malamai suka ce, shin ana nufin kenan dukkanin halittun nan da suke ban ƙasa Allah ya halicci asalinsu ne daga ruwa? Kuma in haka ne, ruwan wane iri? Shine daga cikin malamai waɗanda suka ce eh, ana magana akan Allah ya halicci kowace dabba daga ruwa, ai ruwa na maniyi. Amma kuma idan aka kalli wannan maganar ta wasu fuskokin, za a ga cewa anya za ta hau kuwa, domin akwai nau'in halittun da ba da haka ɗin Allah Maɗaukakin sarki ya samar da asalinsu ba. Kaji da makamantansu ƙwai suke yi kuma a samu ‘ya'yayensu. Yayin da wasu malaman suke ganin cewa a'a, mimma a nan ai ana nufin ruwa wanda dabbobi suke amfana da shi, suke samun ƙwari na rayuwa bisa yadda Allah Maɗaukakin sarki ya aza cikin hikimominsa. Dan da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, mun sanya daga ruwa kowane abu ya zamanto mai rai. Kenan da Allah ya ce khalaqa kulla dabbatin mimma, ai ana nufin ruwan da ɗan adam zai ke sha ko halittar Allah a ban ƙasa za ta sha ta yi amfani da shi, ta yadda in babu shi zai zamanto babu rayuwa. Don haka da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi wannan nau'i nau'i na dabbobi da yake da su a ban ƙasa, sai ya sake cewa ya ma ya sha'u, kuma Allah Maɗaukakin sarki yana halittar abin da ya ga dama saboda cikar mulkinsa da ikonsa da ƙudurarsa da iradarsa. Cewa yake yi kun fayakunu, kasance, sai wannan al'amari ya kasance. Da haka idan Allah ya ga dama zai halicci kowane irin abu wanda yake so a irin yanayin da yake so a lokacin da yake so kuma a inda ya ga dama. Da haka sai malamai suka ce a nan sai a fahimci cewa lallai bayan wannan nau'i da Allah ya lissafa guda uku, faminhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlaini wa minhum man yamshi ala arba', Allah ya kawo su ne ala sabilil misal la ala sabilil hasr. Ma'ana misali ne Allah ya buga. Za a samu mai jan ciki, za a samu mai tafiya da kafa biyu, za a samu mai kafa huɗu, kuma Allah yana halittar abin da ya ga dama. Ma'ana kenan wannan an baku misali ne, amma kuma me Allah yana halittar duk abin da ya so, domin shi ala kulli shay'in qadir ne. Dan haka zai halicci duk abin da ya ga dama. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah Maɗaukakin sarki mai iko ne akan komai. Duk wani abu da ɗan adam yake tunani da ma wanda baya tunani, Allah yana da iko a kansa, domin shi ne mahalicci wanda babu wanda yake a gabansa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa laqad anzalna ayatin mubayyinat, haƙiƙa mun saukar da ayoyi, ayoyi waɗanda suke masu bayyana komai, ma'ana ayoyi waɗanda suke a sarari, saƙonnin da suke cikinsu a fili suke, ta fuskar ɓangarori guda biyu na ayoyi wanda muke tafe da wannan ma'ana tun daga farkon sura. Ayoyi waɗanda suke nuna samuwar Allah Maɗaukakin sarki da kuma ayoyi waɗanda suke ƙunshe da hukunce-hukunce da shari'a da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar ga wannan al'umma. Da haka Allah ya ƙara tabbatar da cewa me laqad anzalna ayatin mubayyinat, haƙiƙa mun saukar da ayoyi masu bayyana komai da komai. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah Maɗaukakin sarki yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga tafarki madaidaici. Da haka sai mu gane cewa Duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar a cikin Alƙur'ani na daga abin da yake hukunce-hukunce ko hikimomi ko misalai ko shari'o'insa ko wasu abubuwa da suka shafi labarai na al'ummun da suka gabace mu, duka Allah ya saukar da su ne a bayyane domin ɗan adam ya hankalta, ya fahimta, ya ɗauki saƙon da ake so ya ɗauka a ciki. Shi yasa Allah ya ce wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah Maɗaukakin Sarki yana shiryar da wanda ya ga dama ne zuwa ga tafarki madaidaici. Ma'ana bayan ya aza wannan ayoyi waɗanda suke bayyanannu, shiriyar kuma a hannunsa take. Shi yasa ko a jiya muka yi ta maimaita yadda malamai suke nuna mutum ya yawaita addu'a ta cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da shi zuwa ga tafarki madaidaici. Na'am malam.
ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون. وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين. أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون.
Allah Maɗaukakin Sarki a cikin waɗannan ayoyi yana ba da labari na nau'in mutane na uku. Ma'ana an yi bayani akan mutane waɗanda Allah ya azurta su da haskensa, waɗanda su ne muminai. An yi bayani akan mutane waɗanda suka kafirce, ma'ana kafirai, da misalin yanayin da suke ciki da ɗabi'un da suke kai da hasara da taɓewa. Nau'i na uku su ne munafukai, waɗanda suna nan a tsakiya. Asalin abin da yake zuciyarsu shine kafirci da rashin yadda da abin da Allah ya aiko manzansa da shi. Amma sai suka ƙudire wannan, suka ɓoye shi a zuciya, sai suka bijirar da wani abu wanda yake saɓanin haka na nuna cewa sun yadda da saƙon da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko manzansa da shi. Da haka su ne kashi na uku na cikin al'umma ko mutane. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki yana ba da labari ko yana faɗan wasu daga cikin sifofinsa a waɗannan ayoyi ta yadda suke ɓoye abin da yake asali a cikin zukatansu, suke fitar da wani abu wanda yake ba haka ba. Yaquluna qawlan bi alsinatihim, suna faɗan kalmomi waɗanda yake sun tsaya ne kaɗai a harasansu amma ba su shiga cikin zukatansu ba. Waɗannan kalmomi su ne kamar haka: wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli wa ata'na. Suna cewa mun yi imani da Allah, kuma mun yi imani da manzansa, kuma sannan mun yi biyayya, ma'ana mun bi abin da aka ce mu yi za mu yi, abin da aka ce mu bari ai muna bari. Kamar suna ƙoƙarin ba wa kansu kariya na abin da suke ɓoyewa a cikin zukatansu. Da haka sai suke cewa mun yi imani da Allah da kuma manzo, kuma mun bi, ma'ana mun yi biyayya. Thumma yatawalla fariqun minhum, sannan kuma sai a samu wata ƙungiya daga cikinsu takan ba da baya bayan wancan labarin da suka furta da harshensu na cewa sun yi imani, sai idan suka tafi sai su juya, sai su ba da baya akan wannan abu da suka faɗa, saboda dama abin da yake cikin zuciyarsu shine zai yi aiki a kansu idan suka keɓance ko suka kau daga idanun waɗanda suke ƙoƙarin su ɓoye ma wannan al'amarin. Sai ya zamanto aikinsu ya sha bamban da abin da suka furta. Yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗa da harsunansu abin da yake baya a cikin zukatansu. Suna ɗaukan alƙawura, suna cin alwashi, suna ba da labari na abin da sun san ba su yi ba kuma ba za su yi ba, amma suna furtawa saboda su ba wa kansu kariya. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa ma ula'ika bil mu'minin, tabbas waɗannan ba sa daga cikin muminai, ma'ana ba muminai ba ne ba su na gaskiya. Sun faɗi imanin ne kaɗai bisa abin da harshen su yake furtawa. Shi kuma imani na haƙiƙa yana a cikin ɗa'a ga Allah Maɗaukakin Sarki, ɗa'a ga manzansa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma a cikin wannan aya sai mu ƙara fahimtar aƙidan nan kyakkyawa ta Ahlus Sunna wal Jama'a na cewa lallai imani qaulun wa amal, ba wai kaɗai magana bace take tabbatar da imanin mutum. Dole aikinsa ya gasgata magana ko abin da ya furta a bakin shi na cewa lallai ya yi imani da Allah Maɗaukakin Sarki. In za ka shekara 1000 kana cewa ka yi imani, ka yi imani, aikinka bai nuna imanin ba, ba zai zamanto ka amsa sunan mumini ba. Shi yasa za mu ga a Ƙur'ani wurare daban-daban Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa illal ladina amanu wa amilus salihat, alladhina amanu wa amilus salihat. Ko ina ana haɗa me tsakanin aiki da kuma imanin da mutum zai ƙudire a zuci kuma ya da'awarsa a baki. Da haka a nan tun da yake aikinsu ya sha bamban da abin da suka faɗa, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa ma ula'ika bil mu'minin, waɗannan kuwa ba muminai ba ne ba na gaskiya. Sun dai ari rigar imani ne sun sa saboda wasu manufofi da suke so su cimma, amma alal haƙiƙa ba muminai ba ne ba na gaskiya. Wa idza du'u ila Allah wa rasulihi, to ga wata sifar, ma'ana bayan sun ƙi yin aikin da suke furtawa ko sun ƙi gasgata abin da maganganunsu suka ƙunsa a aikace, wa idza du'u, kuma sai zamanto idan aka yi kiransu zuwa ga Allah da manzansa, wa idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum, dan yayi hukunci a tsakaninsu akan abin da ya gifta na yau da gobe, ko wasu abubuwa da ake so ɗan adam ya kafu a kansu, ko saɓani in an samu, idan an ce da su ku zo mu je zuwa ga Allah, ku zo mu je zuwa ga manzon Allah, mu ji menene abin da shari'a ta tanadar, sai ya zamanto me liyahkuma bainahum idha fariqun minhum mu'ridun, sai a samu wasu a cikin wannan ƙungiya sai su juya baya su bijire daga kan zuwa a saurari me abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai faɗa na hukunci. Ma'ana idan an yi kiransu zuwa ga abin da yake sunan shi shiriya, zuwa ga abin da yake sunan shi Qur'ani, domin idza du'u ila Allah shine me an kira su zuwa ga Alqur'ani. Wa idza du'u ila Allah wa rasulihi, kiransu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kiransu zuwa ga me tabbatacciyar sunna, me Allah ya ce, me manzansa ya ce, wannan shine addini. Su kuwa munafukai duk sanda aka kira su aka ce su zo su saurari wannan, sai su yi taurin kai, sai su bijire, saboda zuciyarsu ba za ta ɗauki wannan ba, dama ba hakan ba ne ba suke nufi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum bima amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bih wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa. Wannan shine asalin kalarsu, da an ce a zo a ji me Allah ya ce, me manzansa ya ce, to sai su gagara isa zuwa ga wannan abin. Kuma wannan idan har muminai ne na haƙiƙa, to ya saba wa abin da Allah ya wa muminai ɗin umarni da su kasance a kai. Domin Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa cewa a yi wa manzansa ɗa'a, kuma idan an shiga wani yanayi na saɓani wanda ake buƙatar ina mafita take, ina za a warware, to a koma zuwa ga addini, a koma zuwa ga mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Akwai asar wanda yake nuna cewa wannan aya an saukar da ita ne ga wani daga cikin munafukai wanda yake sunan shi Bishir, inda ya samu saɓani tsakaninsa da wani Bayahude, ma'ana irin saɓanin da ka iya faruwa tsakanin ɗan adam da ɗan adam. Sai shi wancan Bayahudin sai ce to ka zo mu tafi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana hukunci. To munafikin nan da yake ya san cewa ba yi da gaskiya, in ma an je kwaɓe mai za ta yi, sai ya ƙi, sai ya ambaci wani daga cikin shugabannin Yahudawa sai ya ce mu tafi gurin wancan. Ma'ana ya fifita ya tafi gurin wani manzon Allah saboda yana so ya samu abin da yake na son rai a ciki. Don haka wannan wasu daga cikin malamai sai suke ambata shi a matsayin Dalili ko kuma zai iya shiga cikin ma'anar wannan aya na aikin wannan munafiki da ya aikata. Kuma muminai na ƙwarai sun sani cewa Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Duk abin da kuka samu saɓani akan shi, aka rasa yanda za a yi, to a komar da shi zuwa ga Allah da manzansa, domin a nan mafita take. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah madaukakin sarki ya nuna manzansa cewa lallai imanin da ɗan adam zai samu ba zai cika ba har sai ya zamo mai duk abin da ya faru in ya tashi ba inda zai juya sai ya koma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saɓanin da zai samu ya koma neman mafita, in tsakanin shi da ƴan uwan shi an samu damuwa, to a koma zuwa ga mai manzon Allah ya ce. Kuma sannan duk abin da aka sanar da kai ɗin nan ko aka faɗa, to ka yi imani da shi, ka sakankance a kai, kar ka ji wani ƙaiƙayi a cikin zuciyarka a bisa wannan hukunci da shari'a ta zartar, ko da wannan abun ba a kan maslahar ka ba ne ba a daidai wannan gabar. Ma'ana an samu saɓani, kina fatan duk sanda aka ce za a je kotu ko za a je wurin shari'a ko mai shiga tsakani, kowa a wani ɓangarori guda biyun fata yake zamo mai shine ya samu nasara, shi za a ce shine mai gaskiya. To idan aka je aka ce a'a, ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzansa ya ce, ko da bai zamanto ke a wannan lokacin abin da kika yi fatan ya auku ba kenan, to ki karɓe shi hannu bibbiyu. Shine me? Thumma la yajidu fi anfusihim haraja. Kar su ji damuwa, kar su ji kaikayi, kar su ji kunci, ka ina ma ba haka aka hukunta ba, ina ma shari'an nan ba haka ba, ina ma kaza. Kada a ji wannan. Wannan shine zai tabbatarwa da mutum cikar imaninsa da kuma samun cikakken ladansa. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi sifar waɗannan munafukai, waɗanda idan an ce musu ku zo a je zuwa ga manzon Allah ko a je zuwa ga abin da Allah ya ce, zuwa ga abin da manzansa ya ce, to sai me? Sai su juya baya. A cikin fannin Allah Maɗaukakin sarki liyahkuma bainahum, domin ya yi hukunci a tsakaninsu. Bayan Allah ya ce wa idza du'u ila Allahi wa rasulihi, abu biyu Allah ya ambata, Allah karan kansa da kuma me? Manzansa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma sai ce liyahkuma, bai ce liyahkuma ba, tunda biyu ne. Sai malamai suke ba da mafita akan waɗannan, akan wannan lafazi, akan cewa dama ta iya yiwuwa tunda yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine zai yi hukuncin, shi za a koma a tambaya din, domin ba a ga muminai ba za su ga Allah Maɗaukakin sarki a rayuwarsu ta duniya ba. Da haka gurin wa da aka ce liyahkuma bainahum din, wa idza du'u ila Allah wa rasulihi, su je koma zuwa ga Allah, in an kira su su je ga Allah, su je ga manzansa domin ya musu hukunci. To ai dama manzon Allah shine mai yin hukuncin a zahiri. Da haka shi sa sai aka ce liyahkuma bainahum, domin ya yi hukunci, saboda shi kadai za su gani, shine zai gaya musu mai Alkur'ani ya ce, kuma shine zai gaya musu menene abin da aka yi mishi wahayi na daga sunna, domin wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Da haka tunda shine zai yi hukuncin, to sai aka ce liyahkuma bainahum, saboda shi shi kadai ne. Kuma sannan suka ce an ambaci lafzul jalala ne a farko saboda ƙara ko girmama Allah Maɗaukakin sarki da bashi matsayinsa, domin da abin da manzon Allah zai faɗa na Alƙur'ani da abin da zai faɗa na sunna duka yana daga waye? Daga Allah Maɗaukakin sarki. Da haka shi sa sai aka fara ambatar Allah sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai wasu yanki kuma na malamai suke cewa ai faɗin cewa liyahkuma bainahum an faɗe ta ne ana nufin a koma zuwa ga littafin Allah, a koma zuwa ga sunnar Manzon Allah, domin wannan shine hukunci din. Shari'a ciko ga Alƙur'ani a wasu lokuta, ƙarin haske a wasu lokuta, bayyana abin da yake a ɓoye a cikin Alƙur'ani a wasu lokuta, rarrabe abin da ya zo a dunkule. Da haka da Alƙur'anin da sunnar duk abu guda ne, matuƙar ingantacciyar sunna ce. Da haka shi yasa suka ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce liyahkuma bainahum, wallahu ta'ala a'lam. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa in yakul lahumul haqqu ya'tu ilayhi muz'inin. To ga wata sifar tasu karo na uku, idan sun san sun taki gaskiya, cewa ba ha'inci suka yi ba, ba su ne masu laifi a wannan abin da yake aukuwa ba, ya'tu ilaihi muz'inin, Sai su zo zuwa gare shi suna masu ƙanƙan da kai, masu karɓar duk abin da za a faɗa. Idan an ce ga hukuncin, sai su saukar da kansu su yadda, saboda me? Wannan yanzu ya zo a cikin maslaharsu. Da haka sai mutum ya ji tsoro idan ya kasance zuciyarsa tana tafiya ne zuwa ga abin da ransa yake so. Ma'ana, duk sanda abu ya faru, ko da haka ne ko ba haka ba ne ba, shi yana bin abin da yake soyuwar zuciyarsa ne. In an ce ga hukunci, malam wane ya ce kaza, malam wane ya ce kaza, ke kuma dama a cikin zuciyarki ga abin da kika fi jin kina so, sai ki ji kin tafi wurin malam wane. To malam wanan nan idan ya yi kuskure zai iya fita a gurin Allah, domin ya ɗora akan iya gaskiyarsa. Fa in da yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mai ijtihadi idan yayi daidai ya samu lada biyu, idan yayi kuskure kuma ya samu mai lada ɗaya, domin ya kyautata niyyarsa. Ke kuma me kika yi? San zuciya kika bi. Da haka wannan sai ya zamanto akwai tsoro idan mutum ya tsinci kansa a cikin irin wannan yanayin na duk abin da za a faɗa, kai ba damuwarka ina gaskiya take ba, ina ne abin da ya dace da son zuciyarki shi kike nema. To shine sai a ji kada ya kasance kina da nau'i na wata sifa daga cikin sifofin munafukai, domin me? Wa in yakul lahumul haqqu ya'tu ilayhi muz'inin. Idan sun kasance suna da gaskiya akan abin da yake faruwa, suna ganin su ne suka taki dacewa, su ne masu nasara, abin da ransu yake so ne, to shi kenan sai su tafi su je zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ji me zai ce musu daga Alkur'ani, me zai ce musu daga sunna, kuma su yadda da wannan abin saboda ya dace da son zuciyarsu da son ransu. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce, a fi qulubihim maradun, shin a cikin zukatansu akwai ciwo ne? Ma'ana kamar wannan istifham ne, ma'ana shin cuta ce a cikin zukatansu? Ba wai tambaya ake yi ba. Idan yanzu mutum ya taho yana kallon ki, kina kallon shi, sai ya wuce bai miki magana ba, kin san shi ya san ki, ko kin san ta ta san ki, me zaki ce? Wance baki ganni ba ne? Ko ba kya gani na ne? Saboda kin yi yaƙini da cewa me ta ganki. Dan haka Allah ya ce, a fi qulubihim maradun, shin a cikin zukatansu akwai ciwo ne? Amirtabu, ko kuwa ba wai ciwo ba ne ba, suna tababa ne, suna shakka ne, suna raba ɗaya biyu. Am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu, ko kuwa suna jin tsoro ne cewa Allah da manzansa za su zalunce su. Dole a samu ɗaya cikin wa'innan. Shin a zukatansu akwai ciwo? Taba'an akwai ciwo, domin akwai ciwo na kafirci, akwai ciwo na munafunci, akwai ciwo na ƙyashi da hassada suke yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ma sauran mumini. Da haka an samu me? An samu ciwo a cikin zukatansu. Amirtabu, ko kuma suna a cikin shakka ne akan abin da ya shafi addini, sun kasa nutsuwa, wai wannan abubuwan da ake faɗa, hukunce-hukuncen nan, to mu ɗauka ne ko kar mu ɗauka, haka suke ko ba haka suke ba, zuciyarsu tana raba musu ɗayan biyu. Am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu, ko kuwa suna tambaba, suna jin cewa kai, anya wannan hukunce-hukuncen ba an saukar da su ba ne dan a matsanta mana, dan a takura mana, dan kawai a hana mu sakewa da morar rayuwarmu da lokacinmu. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce, bal ula'ika humuz zalimun, sanu dai tabbas waɗannan su ne me azzalumai ne. Ma'ana duk waɗannan dalilai da Allah ya lissafa wanda za su riƙa kai komo tsakanin munafukai na cewa meye dalilin da yasa ba sa komawa zuwa ga me Allah ya ce, me manzansa ya ce, to sai ya zamanto dukka koma dalili ɗaya ne ko biyun ne ko duka ukun ne ya haɗu akan mutum, ya samu ne wannan saboda me shi ya kasance daga cikin azzalumai, ya zalunci kansa domin ya ƙi imani da abin da Allah maɗaukakin sarki ya saukar ko ya aiko manzansa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya turo mishi, ya turo shi ga mutane ya bayyana musu na abin da ya shafi shari'a da ma hukunce hukunce. Da haka abin da nake so in ce mana a wannan aya shine mu yi ƙoƙari duk yanda za ka yi kada ya kasance ka samu wani kaso ko mi ƙanƙantarsa na nau'in irin waɗannan abubuwa. A haka za mu ji su, a'a, ya za a ce ɗan adam ya ga Allah ya yi zalunci? Ya za a ce ɗan adam ya ji yana jin tsoro ko yana jin shakka akan hukunce-hukunce na shari'a? Amma wallahi yana shiga cikin ayyukan ɗaiɗaikunmu a wani irin yanayi na irin yadda shaiɗan zai iya Ɓoye maka haƙiƙanin al'amarin. Allah Maɗaukakin Sarki shi ya shar'anta a sanya hijabi, ya kuma farlanta shi akan mata da cewa lallai su yi sutura. Kawai wata sai ta riƙa ganin hijabin nan takura ne, zafi ne, hakurin ka sa kai ta fama da zafi, wala yanzu zafi ake yi, fama ake. Menene wannan? Kina jin cewa Allah ya shar'anta miki abin da yake zai zamanto cutarwa ne a gare ki. Da haka komi ƙanƙantar wannan ƙofar ya kamata ko ya zama dole mutum ya yi ƙoƙarin ya ba ma wa kansa kariya a kanta. Duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta bisa abin da yake a cikin Alƙur'aninsa ko abin da ya zo daga daidaitacciyar sunna ingantacciya ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to mutum ya karɓe ta yana mai jin nutsuwa da cewa ya yadda wannan daga Allah yake, ya fita daga me fi qulubihim maradun, ba kafirci babu munafunci. Ya ji cewa ya yadda da wannan abin 100% cewa wannan shine hukunci. Amirtabu ya fice babu shakka. Am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu, ka yadda cewa duk hukuncin da shari'ar musulunci ta zo da shi to ba dan a cuta miki ba ne ba, ba dan Allah ya kuntata miki ba ne da aka ce ki sa hijabi, aka ce ki zauna a gida, aka ce ki ba za ki tafiya ba sai da mahram, aka ce kaza, aka ce kaza cikin abin da yake hukunce hukunce da suka shafi mata. Kar ki ji kina jin kaikayi ko kina kyashi mai isa mu kaza maza kaza, domin kar ki fada cikin me amirtabu am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu. Allah ya kare mana imanin. Na'am malam.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
Allah Maɗaukakin Sarki bayan ya bayyana yanayi ko daga cikin siffofi na munafukai, sai ya faɗi akasinsa, ma'ana sifa ko yanayi na muminai wanda take ta ci karo da wannan. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi. Sanu dai tabbas muminai na gaskiya idan aka kira su zuwa ga Allah, ma'ana Alƙur'ani, aka kira su zuwa ga manzansa, ma'ana sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, akan cewa ku zo ku ji me shari'a ta yanke na hukunci ko na abin da yake faruwa a tsakaninku na saɓani, ko kuma na haka nan wani abu yana aukuwa da ɗaiɗaiku ko kuma jama'a ko wasu ɓangare na cikinsu, sai su ce me an yaqulu sami'na wa ata'na. Wannan shine halin muminai na ƙwarai, mun ji kuma mun bi, mun ji mun yi biyayya, ba kokonto, babu shakka, ba jin ƙaiƙayi a zuciya. Wannan shine hali na muminai na ƙwarai. Shi yasa da Allah ya kawo yanayi na munafukai sai ya faɗi na muminai ɗin na gaske na cewa me akasin su ne kai tsaye, domin su wa idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum idza fariqun minhum mu'ridun. Amma me innamal mu'minuna alladhina innamal mu'minun innama kana qawlal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Kun ga me an sha bamban, an yi hannun riga, waɗancan sun juya, waɗancan sun ji kuma sun yadda, sun samu nutsuwa a cikin zuciyarsu na cewa wannan shine abin da ya zama lallai mu bi, domin abin da Allah ya ce, abin da manzansa ya ce shine gaskiya. Shi sa sai Allah Maɗaukakin Sarki ya wasafta su da cewa me su ne waɗanda suka rabauta, su ne wanda suka samu nasara a abin da ya shafi nasarori da ɗan adam zai lissafa a rayuwarsa, nasara wadda take da gaskiya. Domin rabauta tana zamantowa cikin samun abin da mutum yake kwaɗayi, yake fata, da kuma samun kuɓuta a cikin abin da yake ana gudunsa, ana kyamatarsa. Babban rabauta, babban nasara da mutum zai samu shine me ranar gobe kiyama Allah ya azurta shi da aljanna ya kuma kuɓutar da shi daga wuta. Allah ya kiyashe mu. Da haka da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa ula'ika humul muflihun, masu wannan ɗabi'a ta in sun ji za su ji Kuma za su ce za su yi biyayya, kuma faɗin nasu yana dacewa da aikinsu. Waɗannan su ne muminai waɗanda suke na ƙwarai, muminai wanda suke na gaskiya, ba waɗancan wanda suke da'awar imani akan harsunansu kaɗai amma kuma ayyukansu baya fassara haka ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa man yuti'illaha wa rasulahu, duk wanda yayi da'a ga Allah, yayi da'a ga manzansa, idan an ce yayi yana yi, in an ce ya bari yana bari, duk yanda yake son abu idan an ce Allah da manzansa ba sa so to ya bar shi, duk yanda yake kin abin an ce wannan shine hukuncin Allah da manzansa to yana bi. Da haka wa man yuti'illaha wa rasulahu, wanda yayi da'a ga Allah madaukakin sarki, yayi da'a ga manzansa, wa yakhsha Allah, kuma ya ji tsoron Allah cikin abubuwan da yake aikatawa na ba daidai ba, kurakurai da zunubai wanda ya aikata a baya, ya tuna ya ji cewa yana jin tsoron Allah akan wannan. Idan Allah ya damƙe ni akan wannan laifin ina na sa gaba, ya ji yana tsoron azabar Allah. Wa yattaqi, ma'ana ya ɗau izina akan kuskurensa na baya, yana jin tsoro, yana taka tsantsan, yana kiyayewa akan abin da zai zo nan gaba. Sai Allah ya ce fa ulaika humul faizun, tabbas waɗannan su ne wanda suka rabauta, su ne suka samu nasara, domin sun samu dukkanin alkhairi, sannan sun ɗaukar wa kansu katangar da za ta amintar da su daga dukkanin wani abu wanda yake sunan shi sharri a rayuwar duniya ko kuma a samun sakamako ranar gobe kiyama. Al-Imam Ibn Ashur rahmatullahi alai yana ambata wannan aya a matsayin cewa wannan aya ta tattara dukkanin wasu sabubba da mutum zai samu dalili na rabauta, dalili na samun nasara a lahira, ya ce kai har ma da rayuwar duniya. Wa man yuti'illaha, wanda ya da'a ga Allah, wa rasulahu, ya da'a ga wa manzansa, wa yakhsha Allah, ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron azabar Allah, yake ɗaukan wannan a matsayin abin da zai riƙa sa wa zuciyar shi yana mata ahir ala kul, ki kula ga kan abubuwan da kika aikata kina neman yafiyar Allah. Wa yattaqihi, yana kuma kiyaye dokokin Allah ɗin a cikin rayuwarsa akan abin da yake na gaba. Wannan ya samu me? Ula'ika humul faizun. Anan nasarar take gabaki ɗaya. Kuma in ka kalla haka kai tsayi zaka ga lallai wannan magana ta Imam Ibn Ashur rahmatullahi alaihi magana ce wadda take mai tushe, magana ce wadda take akan turba ta daidai. Duk wata rabauta da nasara da ɗan adam zai samu a rayuwa tana me a cikin nan wurin ne. Biyayya ga Allah, biyayya ga manzansa, jin tsoron azabar Allah, fatan ba ma wa kai kariya cikin abin da zaka aikata na ƙwarai, da kiyaye dokokin Allah a gaba. A cikin wannan rabauta take. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu cikin bayinsa wanda za su samu rabauta. Na malam.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayani a cikin wannan aya na dai waɗancan hali na munafukai, domin dama bayani na cewa ga ɗabi'a ta muminai ya shigo ne cikin magana. Ana maganar ɗabi'un munafukai da suka yi da'awar imani, sai Allah ya kushe ya fallasa asirinsu akan wannan da'awa da suke ta ƙarya. Sai Allah ya kawo mai inna ma kana qaulal mu'minin, ga fa halin muminai na ƙwarai, ma'ana abin da suka faɗa ɗin nan ƙarya ce mabayyaniya, domin muminai na ƙwarai ga yadda suke. Sai kuma Allah ya ci gaba da ba mu bayani akan waɗannan hali na munafukai cewa me wa aqsamu billahi jahda aymanihim, suna rantsewa da Allah rantsuwa ta ƙurewa, maƙurar rantsuwa, ma'ana irin rantsuwar da mutum zai dage ya tubure ya nuna cewa shi fa daidai Akan wannan abu gaskiyarsa yake, saboda yana so sai an yadda da shi. Jahda aimanihim, sun dage akan rantsa-rantsan. Me suke rantsuwa akai? La in amartahum la yakhrujun. Idan kai musu umarni, ka kira su zuwa ga a zo a tafi jihadi, a zo a je ɗaukaka kalmar Allah, su fito daga gidaddaji, su bar mata da 'ya'ya, su ebo daga dukiyarsu, a zo a hada a tafi a je a yi jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah, sai su ce za mu je. Muna rantsuwa, duk sanda ka kira mu ya manzan Allah, za mu fito, za mu zo da kanmu da dukiyoyinmu, mu zo mu tafi da kai mu je me wannan yaƙi. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake bashi umarni na cewa me? Qul la tuqsimu, ka ce da su ba sai kun rantse ba, ai kada ku rantse, ba a buƙatar rantsuwarku. Me gaskiya ai bai buƙatar sai yayi ta me rantsa rantsa sannan a yadda da shi. To me yasa ku kuka dage kuke haƙiƙancewa akan rantsuwa? Qul la tuqsimu ta'atun ma'rufa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce aikin ɗa'a, ma'ana ka ce da su aikin ɗa'a sananne ne, a bayyane ke, shi ya fi dacewa da ku yi, ba wai rantsuwa ta baki ba. Me yasa za ku yi ta rantsuwa? A'a, ku yi abin da yake sunan shi ma'ruf da sunan ta'a, ma'ana ku yi abin da yake ɗa'a ne a bayyane, kowa ya san idan kuka yi wannan shine ɗa'a. Ma'ana me? Ku fito a tafi, ai ba kwa buƙatar sai kun yi rantsuwa. Idan an zo, in ji abin da Hausa suke cewa, inda babu ƙasa nan ake musun kokawa. Idan da gaske kuke, to kawai ku fito mana a tafi. Me yasa sai kun yi ta rantsa-rantsi? Akan faɗin Allah Maɗaukakin sarki ta'atun ma'rufa, malamai suna da maganganu guda biyu wanda alal haƙiƙa ba wai suna cin karo da juna ba ne ba, sai dai suna ƙara fito da abin da yake na ma'anar abin da Allah Maɗaukakin sarki wa manzansa umarni da ya ce ga waɗannan munafukai. Malamai na farko suka ce ta'atun ma'rufa ai ana nufin ɗa'ar ku ai sananniya ce, ba sai kun rantse ba, ku dama kullum magana ku ai a baki take, in kun faɗa ma ba cikawa kuke ba, to me yasa za ku yi rantsuwa? Ɗa'a ku ai a bayyane take, a sane take. Duk sanda kuka yi rantsuwa to ƙarya kuke yi, ba za ku yi wannan abun ba. Kuma wannan yana bayuwa har a yanzu za mu ga mutum wanda yake mai ɗabi'arsa shine yana da nau'i na munafinci ƙarami a tare da shi, shine me zai yi ta me yawan rantsuwa, yawan rantsuwa, so yake sai an yadda da shi, gani yake yi kamar me abin da yake zuciyar shi an gane, bari ya ba ma wa wannan abu kariya. Shi yasa Allah Madaukakin sarki ya ce akan waɗancan munafikai: yahlifuna lakum litardaw anhum fa in tardaw anhum fa inna Allah la yarda 'anil qaumil fasiqin. Allah Madaukakin sarki ya ce suna rantsuwa a gare ku wai saboda ku yadda da su, saboda ku aminta da abin da suke faɗa. Allah ya ce to ko da kun yadda da su, Allah Maɗaukakin sarki ba zai yadda da mutane waɗanda suke fasikai ba. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Wannan duka ayoyi ne waɗanda suke nuna cewa Allah Maɗaukakin sarki ya nuna sifar waɗannan bayinsa waɗanda suke munafikai cewa suna masu rantsuwa akan ƙarya. Alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitab la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wala nuti'u fikum ahadan abadan wa in qutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu innahum lakadhibun la in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum wa in qut wa la in qutilu la yansurunahum wa la in nasaruhum la yuwallunna al-adbara thumma la yunsarun. Wannan shine halin munafikai na haƙiƙa. Dan haka a nan ta'atun ma'rufa, a bisa maganar waɗannan ɓangare na malamai su suka ce ai da'a ku a bayyane take, in kun faɗa ma ba cikawa kuke ba, zance ne na baki, me yasa sai kun zo kun yi ta rantsuwa? Yayin da wasu malaman suke cewa ta'atun ma'rufa ai liyakun amrukum ta'atun ma'rufa, al'amarin ku ya zamanto mana da'a sananniya, me yasa za ku tsaya a magana? Mu gani a gaske cewa ga abin da kuka yi rantsuwa a kai kuma kun aikata wannan. Amma in dai za ku zo ku yi ta rantse-rantse, ai ba zai tabbatar mana da abin da kuke ƙudirewa a zuciya ba. Shi yasa sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ka ce dai da su duka cikin umarnin da Allah ya mishi, qul la tuqsimu, ka ce da su Allah Maɗaukakin sarki masani ne akan abin da kuke aikatawa. Mana in ma kun ɓoye, kun yi munafurci, kun ƙudire a zuciyarku bayan kun san ba haka ba ne, to Allah Maɗaukakin sarki ya san su waye masu gaskiya, ya san wanda suke sun ƙudire abu daban sun bayyana abu daban, ya san wanda suke da gaske da wanda suka zo su yi munafinci su yi ha'inci, duka Allah ya sani. Kamar me wannan magana ta ƙunshi razanaswa ce a gare su, ku fa gane duk abin da kuke yi dama me Allah ya san da wannan abu da kuke yi, don haka babu abin da yake zai ɓuya a gare shi ko da kuna ganin ba ku furta shi ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa da manzansa, qul ati'u Allah wa ati'u rasul, ka ce da su ku bi Allah, ma'ana ku bi abin da ya zo a cikin littafin Allah, wa ati'u rasul, kuma ku bi abin da yake ya zo a cikin sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, ma'ana maganganunsa waɗanda suke ƙunshe da shari'o'i, ayyukansa wanda suke ababen koyi a gare mu, abin da aka yi a gabansa wanda ya tabbatar da cewa wannan abu daidai ne ta hanyar kalmominsa ko yin shiru an yi a gabansa bai nuna wannan cewa ba daidai ba ne ba. Duka wannan yana cikin me da'a da za ka yi mawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka Allah ya yi masa umarni da ya yi wa bayinsa umarni cewa me qul ati'u Allah wa ati'u rasul, ku bi Allah kuma ku bi manzo. Fa in tawallau, idan suka juya baya, suka ƙi bin Allah, suka ƙi bin manzo, bayan ka yi musu umarni da su yi, sai suka ƙeƙashe, suka yi fumfuris, ai fa in tatawallaw, idan suka juya baya akan wannan, wa taraku ma ja'akum bihi, kuka ƙi yin aiki da abin da manzon nan ya zo muku da shi, kuka ƙi karɓar wannan umarni da Allah ya ce muku na cewa ku bi sa, ku bi abin da Allah ya ce, ku bi abin da manzo ya ce, fa inna ma alaihi ma hummila. To ku fa sani babu abin da yake kansa, ba abin da aka ɗora masa sai saƙon mai isarwa. Fa inna ma alaihi ma hummila, nauyin da aka ɗora masa shine mai isar da saƙon nan da bayar da ko sauke amanar da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mai. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, wannan shine aikin nasa, ya isar da saƙon. Idan ya faɗa muku kun ƙi ji, to fa ku sani ba za ku cuta masa da komai ba, domin shi yayi me ya sauke abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mishi. Wa alaikum ma hummiltum, sannan ku kuma a kanku abin da yake kanku shine me ku amsa wannan abu da ya zo muku da shi, kuma shine abin da za a tambaye ku a kan shi. Da haka ku karɓi wannan abu, ku girmama shi, ku yi aiki da shi, ku sanya shi a cikin rayuwarku da guraben yau da gobanku, irin abin da ya shafi dukkanin umarnin da Allah Maɗaukakin sarki ya muku. Wannan shine abin da yake a kanku, a kan manzo isarwa, a kanku aiki da abin da ya zo da shi. Wa in tuti'uhu tahtadu, Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan kuka yi masa biyayya, idan kuka bi abin da ya zo da shi, sai ku samu shiriya, domin abin da ya zo da shi ɗin shine mai shiriya ɗin ta zahiri. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna yanda yake lallai ne akan mu a yanayi daban-daban, a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani. Wani lokaci Allah ya yi umarni kai tsaye, ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi walin rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ku amsa, Allah ya ce, irin ta ce a nan gurin qul ati'u Allah war rasul, kawai ku amsa idan an yi umarni, ba ɓata lokaci. Wani lokaci Allah ya nuna cewa biyayya ga manzan biyayya ne gare sa, man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah, duk wanda ya biyayya ga manzan Allah da abin da ya umarni a shi, to yana yi ne ga Allah Maɗaukakin sarki. A wani lokacin manzan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idnillah, ba mu aiko wani manzo ba face dan me? Dan a yi masa biyayya cikin izinin Ubangiji. Ma'ana in duk abin da manzanni suka zo da shi to karɓa ne sam'an wa ta'atan wa taslima. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Nan ma ga wani umarnin, innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Bi mubaya'ar da zaki wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar aikata duk abin da ya miki umarni da barin duk abin da ya ce ki bari, to ki sani cewa me mubaya'a ce ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya nuna a cikin bin manzansa, a cikin bin umarnin da manzo ya zo da shi, a ciki ne rabauta take. Wa man yuti'i Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. A gurinsa ake komawa a samu mafita. Muminai na ƙwarai suna sakankancewa ne da duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu umarni da shi ta hanyar Allah ya ce ko manzon ya ce. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina.
Waɗannan ayoyin suna nan burjik a cikin Alkur'ani, yanda Allah yake nuna mi ayi biyayya ga manzo, ayi biyayya ga shi. Da haka a nan da Allah ya ce wa alayhim fa in tawallaytum fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum. Abinda aka mai umarni yayi shine me? Ya isan muku da saƙon. Ku kuma abinda aka ɗora muku nauyin ku yi shine me? Saƙon da waɗannan ayoyin da ma ire-iren su masu yawa suka zo da shi na cewa a yi ɗa'a domin me? Wa in tuti'uhu tahtadu. A cikin ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shirya ce tsagwaranta, domin abin da ya zo da shi shine siratun mustaqim, siratul lahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Dan haka sai Allah ya ci gaba da cewa wa ma 'ala rasuli illa al balaghul mubin. Babu abin da yake kan manzo illa isarwa wadda take mabayyaniya. Ma'ana ba abin da zai yi ba, bai isa ya shiryar da wani ba ko ya sanya shiriya akan wanda ya ga dama, domin Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Isarwar ita ce tashi. Wa ma 'ala rasuli illa al-balaghul mubin. Ya kawo saƙon, ya yi bayani, ya yi amfani da salo, sanda za a yi faɗa a yi, sanda za a bi a taushi a bi, sanda za a faɗa da baki, da sanda za a yi a aikace, da sanda za a jira wata gaba. Duka asalib na da'awa manzon Allah yana bin su ne, amma shari'a a hannun wa take? A hannun Allah take. Laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha, fa inna ma alayka albalaghu wa alaina alhisab, fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir. Duka waɗannan ayoyi suna nuna me? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ɗan saƙon Allah ne, jakada ne daga gurin Allah maɗaukakin sarki, ya isar da saƙon. Wannan shine aikinsa. Kai kuma wanda aka aiko maka da saƙon, wanda ya riske maka ya shiga kunnanka, to ya zama lallai kai kuma ka yi aiki da me? Wannan saƙon da ya riske ka. Idan ka ƙi, ba za ka cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama komai ba, domin ya yi abin da yake kansa. Kai kuma ana jiran cewa kai ma ka yi ƙoƙari ka sauke abin da Allah maɗaukakin sarki ya ɗora maka na hukunce-hukunce cikin abin da yake manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ɗin ya zo da shi na saƙo. Na'am malama.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati. Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawari ga waɗanda suka yi imani daga cikinku kuma suka yi ayyuka nagari, ayyuka na ƙwarai. Me ya musu alkawari? La yastakhlifannahum fil ard, cewa lallai zai halifantar da su a ban ƙasa, zai sanya su su zamo halifofinsa a ban ƙasa, su zamanto jagorori a cikin al'umma, kamar yadda ya halifantar da waɗanda suke kafin su. Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, walaƙad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-arda yarithuha ibadiyas salihun. Allah ya nuna cewa yanda bayinsa na ƙwarai nagartattu su ne za su zamanto mai masu riƙo a kan ƙasa, a ban ƙasa, jagorori a cikin al'umma. Inna fi hadha la balaghan liqaumin abidin. Da haka da Allah ya ce la yastakhlifannahum, alƙawari Allah ya ɗauka na cewa me zai sanya su su zamo halifofinsa a ban ƙasa. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, kuma Allah zai tabbatar musu da addinin su wanda ya yarje musu, wato addinin musulunci. Domin kasancewar mutane sun riƙe addini a matsayin addini baya nuna cewa shine addini na gaskiya. Inna dina inda Allahil islam. Sanu dai tab kaɗai addini na gaskiya shine me? Addinin musulunci, kuma shine addini da yake a gurin Allah. Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati Wa raditu lakumul islam dina. Da haka al-islam dina shine dinakum alladhi irtada lakum, addinin da Allah ya raje mana shine musulunci. Shi sa wanda ya zo da kuma bayan haka Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Da haka Allah ya nuna cewa zai sanya su, zai tabbatar musu da addinin su wanda ya yarje musu. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, kuma tabbas zai musanya musu bayan tsoro da ya mamaye su da firgici, zai musanya musu da aminci. Menene sharaɗin samun wannan ni'imomi? Ya'budunani la yushrikuna bi shay'a, su bauta min suna mi tsantsanta bautar su a gare ni ba tare da sun haɗa ni da wani abu a cikin bauta ba. Wa man kafara ba'da dhalik fa ulaika humul fasiqun. Allah madaukakin sarki ce duk wanda ya kafirce waɗannan ni'imomi na Allah daga baya, ma'ana bayan duk an samu waɗannan abubuwa, an samu la yastakhlifannahum fil ard wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, an samu nutsuwa sai kuma ka kafirce, to waɗannan su ne fasikai masu kaucewa da'a ga Allah, masu yin barna a ban ƙasa wanda ba manufarsu shine gyara a ban ƙasa ba, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya sanya cewa bayinsa muminai su kasance a kai. Wannan aya da abin da malamai suka tattauna a kai shine abin da insha Allah ta'ala za mu tashi a kan shi gobe idan Allah maɗaukakin sarki, gobe a Asabar, gobe Juma'a ko ranar Juma'a, ranar Asabar insha Allah ta'ala shine abin da za mu tashi a kan shi. Abin da na faɗa na daidai Allah maɗaukakin sarki ya samu amfana mai tarayya a cikin lada, wanda kuma ne kuskure Allah maɗaukakin sarki ya yafe min ya kuma nusar da mu kuskuren mu baki ɗaya. Wa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.